Ana ji yan uwa? Misali, lokacin da Maulana Sheikh Islam Sheikh Ibrahim Kaula, don in fito mana da abin a fili, bari ku ji. A kaddara mu a matsayin mu na yan faida ko? Ai mu yan faida muna Kaula da salsalar mu na Maulana Sheikh Ibrahim Kaula. Kuna ji na da kyau? A saurara. Ana ji? Sai ƴaƴan maulan mu Shehu Ahmad Tijjani daga Morocco. Ana ji? Suka turo mani da takarda doguwa, suka ce sun naɗa shi kalifan Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu anhu a Senegal gaba ɗaya. Duk wanda talbisan Tijjani ne masa baya. Matukan ya yi shi mu da Allah mu yi mu yan faida za mu yi masa baya. Za mu yi masa baya? Me yasa? Mun zama da kunya kenan. Za mu yi? Muna da Shehu Ibrahim Kaula, za mu yi? Ba za mu yi ba, sai mu ce yayi haƙuri da dukkan girmamawa, mu Shehu Ibrahim shi Shehu Tijjani ya naɗa akan mu. Ai mu muna da khalifa wanda ba su shi ake naɗa. Zan nana ta wata kila ba ji kyau ba. Mu ga mu nan mu yan faida ne ko? Ina Allah zai fisgo mu muna samun Shehu Ibrahim Kaula. Muna Kaula a matsayin mu na mu. Sai aka samu wani batijjani ne ya je samu takarda doguwa daga 'ya'yan Shehu Abu Tijjani, daga Alkhilafa amma ko ka kira ta Alkhilafa Uzma ko ina ne ma, ko daga Morocco ko daga Algeria. Doguwar takarda cewa an naɗa shi kalifan Shehu Tijjani na Senegal, duk wani muridin Shehu Tijjani ya yi masa baya. Don Allah muna ƙarƙashin Shehu Ibrahim Kaula, za mu yi masa baya wannan sabon? Kuma rashin kunya ne rashin yi? A sanin abin da ake yi. Sai mu ce ai yayi haƙuri, ba raini, wallahi mu muna da khalifa. A Shehu Tijjani har ya naɗa mun Shehu Ibrahim Kaula, ko mun bi ko mun ɗanɗana mun ji zauƙin. Samun buƙatar sa khalifa ba raini ba ne kuma wallahi. Ba rashin kunya ba ne, ba tawaye ba ne. Za mu bi? Muna Shehu Ibrahim Kaula za mu bi? Kuma sunan mu yan tawaye? A sanin mutane sun san abin da suke yi kenan. Ai wanda ba su da khalifa su ake naɗa musu. Bai zo da wuri ba, mu wuri an naɗa mana Shehu Ibrahim Kaula. Sai mu ce wallahi mun kan Shehu Ibrahim Kaula, in ka gaba gaban Shehu Tijjani ma Shehu Ibrahim Kaula ya kai. Ko ba shi ya kai ba? Wallahi ko gaba annabi ka kai mu shi ya kai mu. Dan mu yan faida. Yawwa. To mu ƙara su mu sauko matakala. Kuna ji na? Sai kuma nan muna Najeriya, mu daga namu khalifan da Shehu Ibrahim Kaula ya naɗa mana. Maulan mu Shehu Ibrahim Usman Bauchi. Sai wani ya zo da wasiƙa shi kuma daga 'ya'yan Shehu Ibrahim Kaula. Ya ce an naɗo shi kalifan Shehu Ibrahim Kaula a kan mu gaba ɗaya. Dan Allah shi ma ne za mu ce masa? Da dukkan ladabi, ba zagi, ashar ba namu ba ne, cin mutunci ba namu ba ne, ko kare mu ba mu iya zagi ba. A'a, da dukkan ladabi, wallahi ya haƙuri, bai zo da wuri ba. Mu har an naɗa mana Shehu Ibrahim Bauchi. Mun yi masa mubaya, mubayan nan ba a yin ta sau biyu. Da kai ka ja ma sunan ka ɗan tawaye. A fiƙihun mubaya ko ta shari'a ce. Idan baka yi ba, yanzu Abubakar radiyallahu anhu, akwai mutum ɗaya da bai masa mubaya ba. Wai na manta sunansa ba, ina tuni ba zan faɗa ba ne kawai. Dan wataƙila kar ku ga kaman ban so ku gan shi da wani abu. Sai na alika ai yayi mubaya. Shi ba sai na ali ba ne. Bai mubaya'a ba, kuma a Madina yake balansa ne. Ana jina yan uwa? Bai zaki bai komai ba. Yace bai kawai shi bai mubaya ba. Wani suka ba shi Abubakar ranka ne da gaskiya ba za mu bar wannan mutum ba, ya kamata ya yi shi. Akan ya kawai ya raba aka ce a'a, mutumin nan shugaba ne cikin jama'a. Kaga sahabbai masu hankali ko? Aiki da hankali ya fi da agogo ba. Agogo lokaci ke ba da, ba hankali ke ba da. Ana ji? A yaƙe shi don me shi kaɗai ta waye? Suka ce babba ne cikin jama'a suna ganin girmansa. Kuma wallahi a jama'ansa yanzu haka akwai wanda suka yi Abubakar baya. Amma ya kansa zai sa su masu zai da ce wallahi sai inda ƙarfin su ya kai. Tunda ba dawan khalifanci yayi ba. Da ta ai shi ma khalifa ne, Abubakar khalifa. Sai mu koma hadisi iza buya al khalifataini faktulu adam mako. In an yi khilafa ma khalifofi guda biyu, ɗaya ta jaci, to wanda ya jan shi za ku yaƙa. Ana ji? Yawwa. Suka bar shi har Abubakar ya rasu. Yana nan a Madina, babban mutum. Ya yi jihadi sosai wajen kare musulunci, ya kashe kuɗinsa wajen kare musulunci. Har akwai babi na falalansa a cikin Bukhari da Muslim. Babban sahabi.
A Madina ba za sa ana jina da kyau. Bawan Allah nan da Umaru ya hau ana na wata rana kawai sai ya samu Umaru. Ya ce wallahi abokin ka da yake bani yanzu na ma fi son sa kai. Kaga irin zafi na Umaru. Wallahi inna sahibaka ahabbu ilayna minka. Yana da Abubakar. Yace wallahi laqad asbatu akrahu jiwar na waye gari ba son zama da ke magani da kuma ce to man kariya jiwar jari tahawwala an wanda ya ji bai son makwataka da makwacin shi kaura ya kama ba ni ba ni ban gaji da kai ba. Wallahi abin da yake Umar inni la mutahawwil ila man huwa khairun minka. Wallahi zan kaura kuma zan kuma wajen wanda ya bika ya lafta kayan sa ya bar garin Madina ya koma Sham yana sauka ya rasu. Kaga ya koma wajen wanda shi Umaru shine Allah. Ashabu Muhammad. Me yasa ko saɓani za mu yi ba za mu yi wannan mai tsafta ba? Me yasa ba za mu yi saɓani na dukkan su ga waliyan Allah? Zan koma wajen wanda ya ƙiƙa saboda ya ƙi yana sauka shi kuma ya rasu. Allah ya kansa da ba. Ana kiyan wani? To wannan da shi ne ya kamata, shi ne tsafta, shi ne ladabi, cewa idan muna Kaula ƙarƙashin shi Ibrahim Kaula, ‘'ya'yan shi da suka ce sun naɗo mana khalifa a matsayin mu na muridan kakansu ko ba muridan su muke ba, muridan su muke. Duk wanda tabbin sa shi Tijjani wannan khalifa khalifan kakanmu ne akan mu duka 'yan singa, sai mu ce masa a mu 'yan faida wallahi ma shi kakanku ya daɗe da naɗa mana khalifa kuma ya ɗanɗana mana zaƙin azkarun tarbiyya mun ji daɗi, mu ba mai raba mu shi har sai ya kai gaban kakanku. Sai mu kuma muna ƙarƙashin shi da sun kuci sai zo wani zo takarda sai mu ce kash wallahi ba ka zo da wuri ba, ai shehun da kace kana masa khilafa a nan mu ya naɗa mana already, ga takardar mu ta sarsara har zuwa Shehu Tijjani, ai ba a canja ta, ga khalifan mu shine khalifan Shehu Tijjani kawai, ba raini ba ne, ba zagi, ba cin mutunci. Shi kuma khalifan da aka na khalifa ne na Shehu Usman, Shehu Sunusi na farko, wallahi khalifan sa ne yarda ba mai ja. Bai kamata a ce gidan dukkan khalifofin Shehu Ibrahim akwai khalifa, gidan Shehu Muhammadu Sunusi ɗaya babu ba. Ya kamata akwai. Wato in aka ce Shehu Jibrima Guru, zan ba da misali, radiyallahu anhu, ba ya rasu ba? To Shehu Jibrima Guru ba shine khalifan Shehu Ibrahim Kaula, shi Halifa Fatihu halifan Shehu Jibrima ne ba halifan Shehu Ibrahim ba. A gane ba a jumping step. Eh, Shehu Abu Fakir radiyallahu ta'ala anhu shine khalifan Shehu Ibrahim Kaula. Ana ji da kyau? Ɗansa khalifansa Ali Baba shi ba a ce masa khalifan Shehu Ibrahim, sai a ce khalifan Shehu Abu Fakir. Misali Shehu Modibo Jelani Ayola shi ne za a ce masa khalifan Shehu Ibrahim Kaula, khalifansa ba khalifan Shehu Ibrahim ne, khalifan Modibo Jelani. Haka duk inda khalifan Shehu Ibrahim Kaula, in ka je Kano, Shehu Atiku Sanka radiyallahu anhu, shi Shehu Atiku Sanka shi ne khalifan Shehu Ibrahim Kaula. Ana ji da kyau? Ɗansa khalifansa sunansa khalifan Shehu Atiku, kaga ba zai jumping kujeran babansa ba, a'a, shi khalifan Shehu Atiku, Shehu Atiku ne khalifan Shehu Ibrahim Kaula. Sheikh Bashir dan Shehu Man Tijjani Zangon Bare Bari radiyallahu ta'ala shi ne khalifan Shehu Man Tijjani a yanzu. Shehu Man Tijjani shi ne khalifan Shehu Ibrahim Kaula. Yanzu don Allah lokacin Shehu Ibrahim Kaula ke da idan akwai mai matsayin naɗa khalifan Shehu Ahmad Tijjani mai ɗariƙa, akwai kamar Shehu Ibrahim da ya zo naɗa khalifa Sunusi radiyallahu ta'ala anhu, ya naɗa shi a matsayin khalifan Shehu Tijjani a Najeriya ne? Ko amsa mu?
Khalifa.
Khalifan Shehu Ibrahim Kaula. Ai khalifan Shehu Tijjani kan Shehu Ibrahim Kaula. Ban gane ko an gane. Lokacin da Shehu Ibrahim Kaula ke da rai, da ya naɗa Sheikh Khalifa Muhammadu Sanusi radiyallahu ta'ala anhu na farko. Don Allah idan da mai ikon naɗa wa Shehu Tijjani khalifa a Najeriya, wani ne kamar Shehu Ibrahim? Ko amsa akwai kamar sa? Amma ya naɗa shi khalifan Shehu Tijjani? A'a. Saboda haka ne ana ganewa? Saboda khalifan Shehu Tijjani ka ai Shehu Ibrahim Kaula ke. Sai ya naɗa shi khalifan ma? Shehu Ibrahim Kaula. Da haka khalifan Shehu Muhammadu Sanusi a sunansa? Khalifan Shehu Muhammadu Sanusi. Shehu Muhammadu Sanusi shine khalifan Shehu Ibrahim Kaula.
Don bai kamata a ce gidan Shehu Muhammadu Sanusi ba khalifa ba, gashi an samar da shi. Amma siyasantar da ɗariƙa, ƙungiyantar da ɗariƙa, kasuwantar da ɗariƙa, wallahi haɗari ne babba. Zai kai ga cin amana. Barantana har kawo yanzu don Allah tun ma ba a samu siyasa ba, tun ba ba ga bakin zuci, ga ƙiyayyen juna ya fara samuwa. Dalilin da aka haramta mana giya da caca ba don kar mu ki juna ne, mu yi gaba da juna, mu tsani juna, ya hana mu zikiri da sallah. Yau sai gashi ba mu sha giyar ba, amma kuma ba mu yi cacan ba, gashi da sunan ɗariƙa an koya mutane ƙin juna. Alƙur'ani bai koya man dalilin hana mu giya ba, da zai bar mu ta kwankwana abu ba komai. Ba marabanta da lemun tsami ba da Allah haramta ba wallahi. Da lemun tsami ya haramta haka za mu ta shan giya muna kin lemun tsami. Ana ji? Yace inna ma yuridu shaytan an yuqiya bainakum al-adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisiri wa yasuddakum an zikri wa anis sala. Ya tambayi sahabbai fa antum muntahuna, suka ce me? Intahaina, intahaina. Mu ne amsa mu? Kace intahaina, intahaina. To yan uwa, don Allah don annabi a riƙe wannan ladabi a kuma kiyaye, ba don komai ba. Wallahi wannan nasiha ne daga kokon zuciya wallahi. In uridu illa al-islam mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Saboda dama idan muka je muka yi hayaniyar duniya a wani waje, muka ɗebo dauɗa nan da'irar Tijjaniya nan muke zuwa mu yi birgima, mu yi wanka, mu tuba wa Allah ya ce yaya ne. To ran da da'irar ta zama da'irar gaba da ƙiyayya da kwaɗayin abin duniya da lissafa mu nawa ne nawa muke iya tarawa a shekara. Wai mu yan Tijjaniya nawa ne da za mu ajiye 50 50 nawa za mu tara a shekara? A'a, wai misali daga wannan lissafin ya shiga, ai bakin ƙiyayya ya samu, duniya ta shigo. Ko da muna da ƙarfin ƙuri'a kenan da za mu iya naɗa shugaban ƙasa mu sauke muna kamar dan wannan muka tuwa zuwa. Don Allah yan uwa mu ji tsoron Allah, mu mayar wa mutane haƙƙi hannun masu shi. Ana ganewa? Ba a gabatar da tabi'i kan sahabbai, ba a taɓa yi ba. Tabi'i bai zama khalifa in sahabbai na nan. Abin da ya sa Banu Umayya aka ja su kenan. Tabi'i bai hawa kan sahabbai ya taka, ba a yi. Inda sauran sahabban Shehu, tabi'i ya tsaya a saman sa tabi'i, ba sahabi Shehu ba. Sahabban ma Qur'ani ya ce la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatala, bi ma'ana wa qatala min qabli al-fath ba. Ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'd ma min ba'd al-fath wa qatalu kuma min ba'd al-fath har yanzu. Amma dukkan su wa kullum wa'ada Allahu husna. Da haka da Allah ya uwa a kauda wannan kiyayya da ɗacin rai da zagin juna a Facebook, a rungumi juna cikin soyayya da faranta wa juna rai, a bar wani don Allah. Tijjaniya kam har yanzu a dunkule muke. Da tun farko wancan da aka so a raba mu da shi na farko na magana halifanci na Malam Isa Karabi, daga baya Allah ya zo haɗa kan al'ummar Tijjaniya suka haɗe, aka kauda wancan, aka tabbatar masa da khilafa shi ma ta babansa Shehu Muhammadu Rabi LTE. Shehu Qur'ani ne, muqaddamin Shehu ne, bai kamata yadda shi bai kamata a ce gidansa babu khalifa ba. Wannan ma haka khalifan kakansa ne. Amma Shehu ba khalifan Shehu Ibrahim Kaula kan a Kaula Shehu Muhammadu ma yake. Wani yana iya cewa malam karkare na mana wayo, kana so ka ce wai Abubakar da ya naɗa Umaru, Umaru ba khalifan manzo Allah ba kenan, khalifa Abubakar. Kana so ka ce mana Usman ba khalifan manzo Allah ba ne dan ba khalifan Umaru, ko ka ce Ali ibn Abi Talib khalifan Usman ne? In ce wallahi wannan ma yana da amsa. Abubakar bai ba da kujera Umaru ba sai da aka buɗe kabarin shi. Ko kuwa? Khalifofi biyu aka yi? To wanda da yamma da takarda ya ce mana wanda ya naɗa shi ma har yanzu yana kuma yana kan kujerarsa. Kaga ba su musu biyu kenan khalifofin manzo Allah. Ba buɗe kabari Abubakar Umar bai hau kan mimbarin Annabi ya zauna ba sai da aka hango lalle Abubakar ba zai tashi ba. In fact, malaman tarihi sun ce da aka zo rubuta takardar wisaya na naɗa Umaru, Abubakar yana imla'in takardar faɗuwa ya suma. Da ya ce bismillahir Usman ke rubutawa Bismillahir rahmanir rahim, haza ma ahada Abdullahi. Ana ganewa? Abubakar ibn Abi Quhafata fi akhiri ayyami fi dunya wa awwali Ayyami fil akhirah ko fil barzakh. An zo da wurin sai faɗi da Usman. Usman sai ka rubutun da su da za a rubuta. An ɗauka ko ya tafi dan kar a kawo rikici. Da ya farfaɗo sai ke biya mu abin da na mai, sai ya biya har ƙarshe. Ya ce ayya bawan Allah Usman, wato ka ji tsoro kada ya zama daga can na rasu al'umma ta zama cikin rikici, shine ka ƙwace ta a rikici, ka rubuta abin da ka san zance ka rubuta, Allah da ya saka ma da alheri. Kawo in sa mata hannu, aka sa hannu aka yi sa. Jama'a, waɗannan su ne magabatan mu fa, in za mu koyi da su zani. Ai har yanzu kujerar Shehu Ibrahim Kaula a Senegal, ko khalifa nawa su kawo, sunan khalifan khalifan Shehu Ibrahim Kaula. Shehu mai ba a ce masa khalifan Shehu Tijjani Shehu Ibrahim ya sa khalifan Shehu Ibrahim Kaula ne, domin kujerar da Shehu Ibrahim ya rasu ya bari. Haka wanda Shehu Tijjani ba a ce masa khalifan Sheikh Ahmad Dam, khalifan Shehu Ibrahim Kaula ne. Sheikh Ahmad Dam ba a ce masa khalifan Shehu Ibrahim ya sa khalifan Shehu, don kujerar Shehu Ibrahim Kaula ne ya radiyallahu anhu. Haka khalifan Shehu Tijjani a Morocco ba a ce masa khalifan magabacinsa, khalifan Shehu Tijjani ne a Morocco. Haka na Algeria ba haka ba ne? Amma duk inda Shehu ya naɗa khalifa a wani gari ko a wata ƙasa, to in ya tafi khalifan khalifansa khalifan khalifansa ne, ba khalifansa ba. Khalifansa kan wanda yake da rai ya naɗa su ne khalifofinsa. To don Allah don annabi, wannan zage-zage da cin mutuncin shi ne da cewa wai abubuwa marasa daɗi da ana ce 'yan Tijjaniya ba sa yi. Tun farko fahimtar Tijjaniya a ƙungiyanci shi zai sa muna buƙatar tafiya na ƙarni na 21. Wannan tunanin wallahi saboda muna ganin kama a matsayin ƙungiya ne. Da wanda ya tafi tunanin makarantar Asha'ira ko Malikiya mu tafi ƙarni na 21, an taɓa tunanin dan makaranta ce ta ibada. Wannan makaranta ta Tijjaniya asibiti ce, ya kamata mutum ta ce suwaye likitoci, suwaye marasa lafiya. Dan Allah in mun san muna cikin marasa lafiya, mu kwanta a mana magani mu warke, kar mu yi da mu likitoci. Gara a riƙa tantance da haɗari marar lafiya ya ma tiyata, shi ma kuma yana buƙatar yi ma. Wallahi ban buƙatar an karar da ban buƙata. Ba yadda za a yi ban da lafiya, ba ka da lafiya ka ce in kwanta ka mun tiyata, wallahi ba zan kwanta ko ɗaure za a yi. Wannan shanan yanzu misali ina zauna gaban shi ɗari rubuce da Allah, ka san me yake faruwa da ni? Duk abin da na san na aikata ba daidai ba, duk abin da na san na tun daga nake kai ganin kai, wato wani x-ray machine ne, yadda ka san machine da yake kwaye can ciki, kaga aibin zuciyanka da aibin laifukan ka ganka, abin da kai daidai ka ganka a munafiki riya kake, abin da kai ba daidai ba ka ga dama halinka ne, kai mutumin banza ne. Kana ji kana gana dukan kai na ƙara ma madadi. Shehi ba da lafuzza yake mana madadi ba, wallahi da shiru. Kuma duk khalifan Shehu Ibrahim Kaula ko Kaula ka je gaban Shehu Mai radiyallahu anhu, wallahi haka zaka ji madadi, ba sai ya ma wa'azi ba, zaka ji hasken Shehu Ibrahim Kaula. Haka da kowane kowa a muridinsa, ni ne Shehu Ibrahim rubutu shine nawa, shi ma wanda Shehu Mai ba ɗariƙa haka zai ji, wanda wani Shehu ya ba ɗariƙa shi na Shehu haka zai ji, ba zai daidai ba. Don Allah waɗannan sababbin halifofin na naɗi, in ka zauna gaban su ma kakan ji ka firgita, ka ƙara tsoron Allah, ko kakan tuna aljunka cike da daloli, wanda kake tuna? Dan Allah mu riƙa faɗin gaskiya, ba zakin wani ke son yi ba wallahi. Shin kana fatan yana tuna maka da kwanciyar kabari ne? Yana tuna maka da Allah da manzonsa, ka ji shauƙin son Allah da manzonsa, ko kuma ka tuna da girman sarauta da girman arziki, dukiya, da kuma abun ya haɗe abun sha'awa, ga ma boko ga arabiya, gwanin ban sha'awa, wannan ma wani da kyau shi ke birge ka ko tafiya ta wilaya. Mu kuma waɗannan ba wai da nassoshi ko wa'azi ba, ba da yawan hadisi da ke Qur'ani ba, shirun kawai wallahi dafawan zaune suke mana. In kana so ka zama kutu, ka je ka kwabu da mutane, ba sai sun ma nasiya ba, za ka kutu. So don Allah ya uwa, don Allah a dubi abin nan kamar yadda na faɗa cewa daga kowane ɓangare a daina zagin juna, a daina cin mutuncin juna, mu damu kada 'yan siyasa su raina mana hankali. Shekara 10 da suka wuce ina suke, 20 da suka wuce ina suke, kawai zo su farraka mu, ni da kai muna masoya juna, wani ya faɗo bai wuce shekara 10 da faɗo zuwa 15 ba, amma kana ƙina ina ƙinka, mun yi wa kanmu adalci.
Duk tafiya in ta ilimi ce ba, baka isa daga shigowanka ba kai shekara 20, 15 ba a ce an baka shugabancin da duk wanda suka shekara 60, 70 suna ƙarƙashin ka, ba ta mai ba. Sai dai daman ba ta ilimi ba ce, ƙungiya ce. In ƙungiya ce wannan yana da kyau wallahi, ko jam'iyya ana yi. Ina iyawa yanzu ni ba na jam'iyyar APC. Kawai sai su taru su ce a mun ga nagartarka da iyawarka da iya shugabancinka da karɓuwanka wajen al'umma, ka bar jam'iyyarka ta kowace ce ma, ka dawo nan mu baka tikiti kamar takarar shugaban ƙasa. Ka zo ka ba. Ana yi ko ba sa yi? Kuma daga ran da zo shugaban ƙasa zama party leader, ya zo shugaban dukkan yan jam'iyya, haka ne? To amma ɗariƙar Tijjaniya makaranta ce, makarantar ma ta fi wahala dan na likitanci. Likitan ma na fiɗan zuciya. Dan Allah ba su ka tafi muka wurin su ba? Kana jin inda ake sa aikin ne? Kai yanzu ka miƙa zuciyarka wajen wanda baka tabbatar likitan zuciya certified surgeon ba ne. Ka ce feɗe kai duba? Kana zuwa ka karɓi tilawa wajen kowa, ka karɓi hadisi riwaya, amma likitan zuciya wallahi in ba ƙwararre ba ne ba a taɓa kuskuren fiɗan zuciya aka tashi ba. Wallahi. To shi yasa baitocin da na fara karatun nan da su na Shehu Ibrahim Kaula, an baka zaɓi ma kai za ka yi screening ka zaɓi shehinka kafin ka karɓi da inka. Shehu ya ce mene? Wa murabbiyan khabiran nasihan kamila irfani imaman salihan, sai ya cika dukkan wannan sharuɗa da muwasafa ɗinsu, sannan ne malliku nafsaka. Ba wai kawai da ganin zaka mika masa kanka ba, sashi a ma'auni. Eh, nan muridi ke tantance shehi kan ya karɓa. Sashi a ma'auni, kabiran ne yana da kibra na likitanci na zuciya. Murabbi ne daga farko, shehi ne murabbi. Akwai shehin darasu, akwai na ilimin karatu, ilimi na zaure, akwai na hadisi, akwai na komai, amma shehi murabbi wanda halinsa ya fara maka wa'azi kafin jawabin bakinsa ya fito. Wanda hotonsa, wa'azin da hotonsa zai ma, wallahi in an jirga maka aramomi ma da daɗewa katti a gabanka, ba su motsa ma imani suna tuma. Yanzu misali, za ka zauna gaban wani ya ta maka ƙala haddasa na, bai tuna maka manzan Allah ba. Amma ko ne yana shiru da ka gaishe ka tuna manzan Allah. Haka na faruwa ko bai faruwa? To ya wai na maka haddasa ba ka tuna to kawai irin mutum ne. A shi ma haddasa na a bakin sa ya ba daga zuciya ke. Da daga zuciya ke wallahi zai sa zuciya. Amma nan she ko labarin yan siyasa ke tambaya, Allah yake tuna mana da manzon sa. Ko labari ke tambaya, ya labarin ake ciki a gari, ya labarin tsaro, ya labarin siyasa, wallahi Allah da manzon sa muke ji na dukan mutum. Wani kuma na ta mana kala haddasa mun kasa ji. Sai ya zo an Rasulullahi, dole mu ce sannan ka mu sai sallallahu alaihi wasallam. Da wannan ko shedan ya faɗa da salati za mu. Ɗan uwa, don Allah mu dawo hayyacin mu. Wannan bayan Allah tsada ne da su, wallahi, wallahi ba wai ina faɗa ne saboda wannan ba, wallahi ina da tuna ba ina ga muku abin da ba ku sani ba. Wallahi minti ɗaya da su, wallahi ya fi kowane irin abu. Ba magana ce ta ilimi ba, an wuce karatu. Ka dubi mutum ne ya buge ka, ya bugi zuciyanka, ji ya fisgo ka, kana nadaman kurakuranka, kana jin Allah ya yafe ma, kana jin ƙarshen ka Allah sa aka samu ƙarshe cikin yardarsa. Don Allah irin waɗannan naɗaɗɗu kakan ji a gaban su in ka zo? To don Allah, yadda na faɗa, kowa ya riƙe matsayinsa. Na gaya muku da farko cewa a ce ana ja da Shehu Ɗahiru Usman Bauchi a cikin Najeriya, wallahi alamar tashin kiyama. Wallahi alamar tashin kiyama. Shehu ya faɗa a Tijjaniya, wani ya ja har da zagi, wallahi alamar kiyama. Ba in ji ba ne manzon Allah. Wallahi ba in ji ba, in ji annabi. Dukkan muwasafat a ɗauko hadisin a ɗaura a mizani a gani. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim. Na faɗe shi a zuko. An da Annabi sallallahu alaihi wasallam matasa ne ya ce da farko ya shiru kaman bai yi ba. Haka ne? Daga baya da lokaci ya kure, alaihi salatu wassalam, da ya idar da huduba, sai ya ce, "Man sa'ilu an sa'ati?" Ha ana za ya Rasulullah. Ya ce, "Idza diyatil amana fantazir sa'a." Wa kaifa ida'atuha? Ya ce, "Idza wusila al-amru ila ghairi ahli fantazir sa'a." In an tozartar da amana, kar ku jira komai, ku jira alkiyama. Ya sallah yake tozartar, sahabin da Allah ya saka masa da alheri. Da bai tambaya ba, da ba mu sani ake tozartar da amana. Idan dai lamari aka ɗauka aka ba wanda ba su ba, to ka kiyaye, ka jira alkiyama. Wannan makaranta ce, sai ka yi ɗalibta, ka yi ƙolanta, Ka ƙware, ka haddace, an auna ka, an ma jarabawa, an ɗaura, an taraki hawa hawa. Ana ganewa? Ta kuma ka'idanta ma ko ka cancanta in ka nema ba a baka. Wannan ba shehi ya faɗi ka'idar ba, ba ma shi mutu ba, manzon Allah ya faɗa. Ita ɗariƙa ba magajiyar shari'a ce, ko nuna kana so ka yi ba za a baka. Haka ka'idar take. Ya za mu kauce yanzu abin da muke tsoro, wallahi abin sa nake wannan magana, kar shekara 200 nan gaba ko 50 ko 100 a zo ana karanta littafin ɗariƙa a ce banda son kai, banda son shugabanci, banda ka zo ka ce a baka, kuma a ga wasu na ce a basu, a ce a wancan malaman su ne musu ne ba su yi waye. Gara ayyuka su daidai da abin da ke rubuce a littafi. Let's go by the book. Ana gano wayan boko na ta let's go by the book, mu je mu bi littafi yadda yake. To shine Abbas ibn Abdul Muttalib ya nemi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya naɗa shi gwamna, yace masa inna wallahi ya am la nuwalli hadha al-amra ahadan yas'alu aw ahadan yahrisu alayhi. Duk wanda ya roƙa ko ya nuna kuɗi na so ba ma ba shi kai yau. An yaka da Abu Zar al-Ghifari zahiri yanzu da kana da gwamnoni ma ka naɗa ni wancan Abu Zar, wannan bai kamace ka ba, ni da kai ka mu zauna a nan. Tun daga nan ya tsani sarauta, bai ƙara sha'awar ta. ‘Yan uwa, don Allah mu dawo hayyacin mu, koma cewa ɗariƙa tafiya ce ta tarbiyya da gyaran zuciya da faɗa da zuciyar da soyayya. Amma zuciya ta kada mu, mu ci kira kanmu ‘yan ɗariƙa, mu kira kanmu da wannan. Don Allah mu koma wannan gyara, mu koma da littattafan ɗariƙa, mu koma da dubbanta da biyayya da sauransu. Wallahi babu asara a ciki. Kamar yadda na faɗa cewa wato saɓani kamar yadda ba su tsakanin Sayyidina Abubakar da Sayyida Fatima alaihi salam, jarrabawa aka Abubakar. Annabi yana faɗin hadisi na gaban da za ta jani Allah yana so ya jarrabe shi ne, ya ga ko zai mata biyayya ya kauce wa nafsin da ya rabauta. Sai ya girmama ta, ya ba ta girman da ta cancanta, amma ya ba ta haƙuri ban da hali nafsi ne. Shehu Ibrahim Kaula an samu saɓani tsakaninsa da 'ya'yan Shehu Tijjani, har wani ce ya kori shi a Tijjaniya, ya kori ɗin kuma ba a ci mutuncin wancan ba, babban mutum ne har yau soyayyansa wajibi ne. Ya ala baiti rasulillahi hubbukum fardun min Allah fil qur'ani anzalahu yakfikum min azil fadli annakum man lam yusalli alaikum la salata lahu. Kowa uzuri ya mara, amma ko shi Tijjani Ibrahim na nan da a matsayinsa. Sai yawan suka kirkiro saɓani tsakanin ɓangare, su ce misali ‘ya'yan shi sun yi abu daga nan ɓangaren shi ba a karɓa ba, an yi rashin ladabi. A tarihi ke mai kansa. An yi da Abubakar da sai da wani, an yi da shi Ibrahim Kaula da ‘ya'yan shi Tijjani. Yau don ana da shi Ibrahim da ‘ya'yan shi Ibrahim Kaula sai da wasu Abubakar. Dan mai tarihi ba zai mai ta kansa ba? Ai kujerar tsada ce ita. Abubakar dama sai da aka jarabe shi. Haka aka jarabe shi Ibrahim Kaula da waɗanda ya fi so su ne ‘ya'yan shi Tijjani. Da haka ba saɓani tsakanin shi Ibrahim ‘ya'yan shi Ibrahim Kaula da Maulana shi, ba wani saɓani tsakani. Wallahi shehu ma yi takardarsa a fili take, ta faɗi girman sunan shehu da shehu. Allah ya kiyaye.